أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Amma ba yau muna 22 ga watan 1 1445 46, daidai da 28 ko ga watan 7 2024. Yau za mu tashi a karatun da muka tsaya wancan sati ko? Wa man bata ala ghairi imamihi batalat salatu, wanda ita da limamin da ba nasa ba to sallar ta ɓaci. Wancan sati mun yi bayani akan haka. Wala yaftahu ala imamihi, ba zai tada limaminsa ba idan limaminsa ya bata. Ba yana tsayawa hannun fahi ka ce kai sauri ka gaya masa wai ka rikirkita shi. Sai ya tsaya ya koma ya dawo ya kasa ci gaba sai ka tada shi. An gane ko? Ya ce wala yaftahu ala imamihi, ba za ka tada limaminka ba idan ya tsaya a karatun sallah, illa an yantazira al-fath, har sai ya jira a tahehi. Kun fahimta ko? Sai limamin ya jira a tahe shi. In ya jira a tahe shi to sai ku tahe shi. Ma'ana ya tsaya ya koma ya dawo ya tsaya, ya koma ya dawo ya tsaya, bai ci gaba ba, sai ku gaya masa. Amma ba kana tsayawa kawai wuf ka ji an ce ma kaza ne. Kun gane ko? Aw yufsidal ma'ana, ko kuma yana ɓata ma'anar karatun. Ɓata ma'anar karatu yakan sa a yi wa liman gyara. An gane ko? Yace aw yufsidal ma'ana, ko yana ɓata karatun. Shi ko yanzu ka ce za ka gyara wa limami in ya ɓata karatu, za a daɗe yana gyare-gyare.
Gaskiya masu kasance na suna da yawa.
Masu lalle ko ka cancana. Wa man jala fikruhu qalilan fi umuri dunya, wanda tunaninsa ya karkata zuwa ga al'amuran duniya, a maimakon tunaninka ya tafi lahira ya ka tafi duniya. Wai ko akwai wanda zai yi sallah bai tunanin duniya ba? Eh?
Ba ce ba. Wala masu ne yan kaɗan.
Ya zakka.
Su ne yan kaɗan wanda za su yi haka.
Akwai su da yawa. Mutum ya sallah har ya idar bai tunanin duniya ba. Ba abin da ya tuna a duniya sai da ya sallah mai idawo duniyar. Amma yana cewa Allahu akbar, to ai ka ce akbar min kulli shay'in, Allah ya fi kowa. Da haka hankalinka ya karkata zuwa ga Ubangijinka da ni'imarsa da azabarsa. Ka rabu da duniya da abin da ke cikinta. To shi ko hedan yanzu in ya ga dama, in ya rasa abin da zai tuno ma, sai ka dinga sai tuna ma wai kuɗin ka na aljihun ka yana nan, sai ka miƙa hannu ka taɓa aljihu, ko baka taɓa yi ba?
Ko waya.
Ko waya. He kawai ya tuna ma ya ce wai ko wayar tana nan kuwa? He kai kuma kai wuf. He kai
Ya sa ka kai hannu gurin ɓarin da babu.
Yi mana.
Sai ka rikirkice, ka yi wuf ka taɓa, kuma kana taɓa kana ji babu fa, to sallar ba ta hakunta ba. To wanda tunaninsa ya karkata zuwa ga abin duniya gaba ɗaya, ya koma duniya da abin da ke cikinta, yana cewa kaza kaza, ina ma kaza ne, kaza ne, ina ma kaza ne. Na ƙasa sawabuhu, ladanka ya ragu. Malam ya ce wanda ya kabbara sallah ya kama tunanin duniya, to ladansa ya ragu. Walam tabtul salatuhu, amma sallarsa ba ta ɓaci ba. An gane ko? Ladan ya ragu amma sallar ba ta ɓaci ba. Akwai mutumin fa da ya rasa kayansa, ya rasa abun nan ɗinsa, sai ya je gurin Abu Hanifa, ya ce, ni na binne kuɗi amma na rasa inda na sa. Na binne kuɗi amma na rasa inda na sa, da Allah ka taimaka ka nuna min inda kuɗin nan nawa yake. Allah ta mala. Sai Abu Hanifa ya ce masa, ai to ni ba na duba ai, bare nuna ma inda kuɗin ka yake, kai ma ka manta, bare ni da ba da ni ka binne ba. Amma zan baka shawara. Ya ce to wace shawara ce? Ce je ka kama sallah. Da ya je ya yi kabbara ɗaya, kafin ya ta biyun ya tuno inda ya binne. Sai da ya je ya tona ya ga kuɗin, ya dawo ya ce, ya shek, wai me yasa ka ce in je in sallah? Ya ce abin da ya sa na ce ka je kai sallah, na san heɗan baya so kai sallar, kana higa sallar tuna ma zai yi, ka fatse sallar ka tafi ka je ka tono kuɗin.
Ka je ka tuno.
Na san kana higa sallar nan tuna ma zai, kuma kaga in ya tuna ma to kaga babu sallah ko? To heɗan idan ka shiga sallar, in har bai hana ka zuwa sallar ba kai, to ya je ya tuno, ya dinga tuno ma abubuwa iri-iri. Ka tuna wannan, kamar wannan, ka tuna wannan, ya dinga tuna ma kenan. Ai mugu ne. Don da aka ce mashi shaɗa ne, ai an cuce shi. Ce shi duk alkhairi ba ya san ai. Kuma ubangijin ne ya halicci shi, amma wai ba za ka wai shi wai ba za a bauta wa Allah ba. Shi kuma shi ne wa aikinsa. Ba za a yi wa Allah biyayya ba. Kuma abin da Allah ya sa mutane he ce he sun yi. Kuma shi ma fa bawan Allah ne. Kaga Allah ai da haƙuri yake. Kuma ya bar shi a raye. Ai Ubangiji mai batta kurin ne ko? In ya batta kurin, to ran da kuma aka je magarkama kuma al'amarin ya canza ko? Wa man dafa almashi bayna yadayhi, kana sallah ka ce Allahu akbar, ka sa wani abu ka tare sallar ka, kar a tsallaka maka sallah. Ka wato da komai ake za a daina. Yanzu lokacin da shekara 25 kenan, lokacin da na kafa majalisi a garin namu, muka zo muke karatu tun ba mu ba mu masallaci ma, muka samu sutura muka ajiye muke sallah. Mun yi karatu mutane sallah. Sai wani ya zo ya ce wai bautar itace muke, bautar katako.
Saboda ku saka ya gaba.
Eh, shi suturar ma bai san ta bai bautar katako ne. Ka kuma wani addini na bautar katako. Amma yanzu kaga abun ya zama jiki. Ba za ku fa zama yan birni ba ku fahimci addini. Ko ba ga ba ne ba? Yanzu ai kaga wayewa ai a garin mu za a ce wayan gari ne, amma a ce a garin mu a ce wani ya zo ya ce wai muna bautar katako, suturar ma bai sani ba.
To amma yanzu kaga ai abun ya wuce.
Ni ma yanzu yana na ala ya sani. Ya so ya sani.
Ƙwarai da gaske.
Yana na ala shi ma yanzu ya sani.
Akwai wani baba ne a gurina fa, yake cewa duk duniya ba wanda ya kai mutum daraja. Duk inda ya je, kaga baba ne a wurina. Duk inda ya je he izba sai ai shi da ya izala ƙwarai kaza da ya kaza ƙwarai kaza. Aka sai a zo a dinga gaya mu, sai a zo a dinga gaya mu. To ai tun da na gano shi, to kuma sai nake ba shi girmansa sosai. Ɗauki kuɗi in ba shi, in ɗau wani abu na ba shi, in ya ɗauko kaya ma in tare masa. To kuma ba duk inda ya je kuma sai ya zuba ba. Sai in dai shi wannan izala ta sa ai ba irin waccan bace.
Ka san ya kira.
Eh, shi izala ta sa ai ba waccan bace, waccan ɗin ba ita bace ya ɗauko.
Ta ƴan
Eh, wata ce ya ɗauko daban. Wa man dafa almashi bayna yadayhi, wanda ya zo ya ture mutumin da zai zo ya tsallaka masa Allah ka tare shi. Kun gane ko? Mutum zai tsallaka masa sallah sai ka tare shi. Kaga ya taho sai ka miƙa hannu ka tare shi haka. Kun gane ko? Da haka baka da laifi, tunda dama an baka umarni ko? In kana sallah kar ka bari mutum ya tsallaka maka sallah. Aw sajada ala shaqqi jabhatihi, ko kuma in sujada a gefen gohinsa. Kurji ne ya fito ma tsakiyar goshi. Kana dirahi, ka san abin da ka dira. Eh? Kurji ya taɓa fito ma a saitin gohin inda kake sa sallah? In bai taɓa fito ma ba, to ya taɓa fito wani ko? To yanzu a ce kana da kurji a nan, kana dirawa, kaga ba ta nutsuwa kake ba. Tasbihi ma ba zai samu ba. Ko zai samu? To amma idan sai ka ɗan karkace ka ɗan yi sujada a gefen gohin, baka da matsala. Kun gane ko? Aw sajada ala tayyatin aw tayyataini min imamatihi, ko kuma yi sujada a zagaye rawaninsa ɗaya ko biyu, ya daba a maimakon ya daba gohinsa sai ya sa rawanin. Kun gane ko? Ko kuma ka zo misali a ce ka zo za ka yi ana sallan juma'a da agazarin rana baka samu cikin masallaci ba, kayan faɗa sallah a simintin nan ya sha rana, kana dandala gohinka kaji ya ɗauka ɗau, kai kaman ka bari, kai kaman ka ɗauka ɗago, sai ka ɗan cusa ɗan gefen rigarka a tsakani, kai sujada a kan gefen rigarka, baka da matsala. Eh? Ai kai yadda za ka iya ko? Ita ibada ai ba yaƙi ba ce, ko kuwa? Ko yaƙi ce? In ka ɗauko hankicin ka ma da ka ji zafin nan, in ka ɗauko hankicin ka ka ajiye a gun, ka ɗora gohinka yayi. Haka za a banda hannun ne ko?
Ya da ba ka dinga ganin abubuwa da yawa.
Ai ka dinga ganin abubuwa da yawa.
Ganin abubuwa da yawa. Tabbas wasu suna sa hannu. Kowa da yadda zai fahimta, ai wani sai a yi.
Eh, kowa da irin tasa fahimtar. Amma dai sahabbai in rana ta rana sukan ɗan sa gefen mayafinsu su ɗora a gurin da za su sa gohinsu akan mayafin.
Sai a samu nutsuwa.
A samu nutsuwa, saboda yanzu in rana ta yi wannan abu na ɗin, ai ba za ka samu nutsuwar da za ka yi tasbihin ba ko? Saboda zafi. To za ka iya yin haka. Kun gane ko? Fala shay alai, ba wani abu a kansa. Wala shay fi galabatil qai. Baka da matsala idan amai ya rinjaye ka, kana sallah ka kama amai. In har aman bai bata ka yadda ba zai Ba zai ɓata mutanen masallacin ko ba zai ɓata masallacin ba. Wal qalasi fi salati, da kuma magos a sallah.
Kamar dai irin mu aman dai da anan da kamar muke ce masa irin aman kaji ke.
Yawwa, shi ne magos ko?
Eh, a'a, aman kaji, aman wanda dai ba zai ɓata mutanen ba.
Yawwa, eh. In kuma kai iyohi, za ka iya ka yi ka kurkure ka zo ka ci gaba da sallah, tunda ka ga ba a lokaci ta kare ba. Ko haɓo ko amai, za ka iya fita ka kintsa jikinka ka dawo ka gina a sallah. In yanzu kun yi raka'a biyu da liman, sai amai ya zo, ka fita ka je kai ka gyara jikinka ka dawo, sai ka je ka tare da liman ya yi raka'a uku, to kai dai dama raka'a biyu aka yi da kai, to tana nan. Sai dai wasu ce karka juya alƙibla baya.
Har ka fita da wani ke.
Eh. To in ka dawo za ka gina akan abin da ka bari, sai ka ɗora. In ka zo ka tarar liman ya sallama ma, to a raka'o'in dai da aka yi tare da kai, daga nan za ka ɗora, tunda ba a lokaci ta kare ba. In kai haɓo ko kai amai, ba a lokaci ta kare ba. Kun gane ko? Wa sahawul mamumi, rafkanwar mamu. Yanzu muna sallah, liman yana jan musalla, kai kuma ya kai rafkanwa. To ce rafkanwa za ka yi?
Ana yi mana.
To wace iri ce? Mamu in rafkanwa a bayan liman.
Malam, ana yi, ana idan za a zo, idan yawwa, a da zo zaman tahiyya, sai ko ya miƙe, mutum ya miƙe, miƙe.
Ya miƙe.
Eh.
Je ina?
Ya miƙe, kana maki ne?
Ok.
Misali, za a yi zaman tahiyya.
Ai ba haka
Lokacin da liman zai yi zaman tahiya, kai ka miƙe.
zaman tahiyya, kai kuma kana zancen zuci.
Sai ka miƙe.
Kuma sai ka dawo.
Sai ka fahimci cewa zaman tahiya aka yi.
Sai ka dawo.
Sai ka dawo.
Ko kuma yanzu misali a ce liman ya ɗago ya zauna zaman tahiya, kai kuma kawai ka tafi, dama an ce maka babu wani abu a gidan, baka da kokobo, sai ka tafi tunanin wai ina za ka samu abin nan, ba kai tahiyar ba, ka zauna gingirin ba kai tahiyar ba.
Bacci.
Ko gingiɗi ya ebe ka, ba kai tahiyar ba, ka ga kayi rafkanuwa kenan ko? To rafkanuwar mamu, duk abin da ka bari ba kai ba, in dai abin nan ba farilla ba ne, to abin da gatan da ka samu shine ya hamiluhul imamu, liman ya ɗauke maka. Ba ruwanka, kawai liman ya ɗauke maka. Rafkanuwar mamu, liman ya ɗauke maka. Illa an yakuna fi naqsil farida, sai dai in farilla ce ka rage. Kawai ka tsaya kana saƙe-saƙenka, kana saƙe-saƙenka har liman ya yi ruku'u ya ɗago, baka tafi ruku'u ba. Ai ba zai yi ba ko?
Wani ma yana yiwuwa, malam.
Kana saƙe-saƙen har aka yi ruku'un aka ɗago, kai ka tafi yawon duniya. Eh?
Ba zai yiwu ba, ko da ba kai ba, wani kusa da kai zai iya taɓa.
Zai iya dungurar ka.
Ai shi ne, ai saɓanin ya yi yawa. Ai shi ne saɓanin ya yi yawa.
A iya ruku'u. A yi ruku'u a ɗago baka sani ba.
Ana yi.
Ana yi wallahi.
Allah fa.
Yanzu misali ina tsaye haka istira. Kuma a ɗaya wa'annan a gaba na.
Ai dole ka sauko.
Wai misali liman ya tafi ruku'u Ya ɗago, sai da ya ɗago ya ka ankara.
Ya dawo.
Sai da ya ɗago ya ka ankara.
Abin ya yi yawa. Ai shi ne ce abin ya yi yawa.
Ai da ana yi. Ai wanda
Zai yiwu.
Wanda tunani ya wani.
Wai Allah rahma. Ina da wata tambaya ko guda ɗaya.
To in mun gama yin mai
Bara mu karasa karatu.
Bari a ƙarasa ni wannan abun ya ɗan kulle mun kai.
Eh, in mun gama yin mai tambaya.
Gaskiya ne za mu gaskiya ne ma ya biya warware ne.
To yanzu ba mu yi bayanin abin da zai sa mutum a yi ruku'u amma bai sani ba. Shi ne wa idza sahal ma'mum, idan mamu ya rafkanwa, ya rafkana, baka san cewa yanzu akwai lokacin da Ni na yi sallah, amma du masallacin na yi rafkanuwa, amma du masallacin ba wanda san na yi, he mutum ɗaya ne. Ya ce, malam, ni ko ina jin fa ba a yi zaman tahiya ba. He wani ya ce, "Ah, kaga ba haka ne ba. Duk fa mun tafi inda za mu." Mutum ɗaya ne shi ne ya gano cewa ba a yi ba. To kowa yana sake-sake.
Kowa ya ga sauƙoƙin sa zuciyarsa.
Kowa ya ga sauƙin sa. Ka gani?
Malam, akwai wani masallaci ma a Abeokuta. Malam, ga liman yana jan su sallah da lasifikarsa a wuya. Ga ladan da lasifikarsa a wuya, malam. An yi zaman tahiyar ƙarshe. Mai ladan ɗin nan yake tunani, mai tunani kafin liman ya sallama, shi ya sallama, kowa ya sallama.
A'udhu billahi.
Sai daga baya ya sallama sai ya juyo ya ce, kai ka zo ka ja ku sake sallah. Ya koma gefe ba su guri ya ce ba ku da sallah. Dan ladan ya yi muku sallama ku yi.
A inda lokacin da ladan ɗin ya sallama, su ma sun yi sallama, sai suka tsaya.
Ba su motsa.
Ba su motsa ba. Sai suka, ladan yana sallama, idan liman ya ji mamu sun yi sallama, shi ma sai i sallama.
Kawai ya bi su kenan.
In yi sallama, to su kuma sai su sake sallama da sallamar liman. Shikenan.
Malam, maganin sai.
Ok, shi bai sallamar ba?
Kawai ladan bai sallama ba. Sai ladan ya sallama shi da mamu.
Eh, a hina ce lokacin da liman ladan ya sallama, su ma mamu suka yi sallama, to da liman sai i sallama.
Shi ma ya bi su kenan.
Kaga za su ji cewa yanzu fa liman ya sallama.
Kuma su ma za su kare.
To in suka sake yin sallama, to shikenan sallar su ta yi.
Ai ko zai wahala a yi.
Kaga kenan waccan sallamar sun kau da ita, ba su yi sallamar ba. Da haka liman da ya sallama ya suka yi sallama.
An jefar da can kenan.
Kaga sun jefar da wancan nan. Amma tun da ba su sake sallama ba bayan liman ya yi sallama, to dole sai sun sake sallama.
Sauri ya yi.
Tun da ai kuskure ne.
Wallahi ba tafiya, tafiya yi.
To hi ina ya jiyo sallamar? Ko idan kunnensa ne ya gaya mar?
Kawai gari ya lokaci da ya ɗan yi ɗan.
Wallahi da ne kawai na yi wasu.
Baka san kwanakin baya muna cikin sallar jana'iza. Kawai mu muna sallar jana'iza sai ka san ina ana sallar jana'iza wani in ya zo shi ma zai kabbara. To wanda izo i kabbara da ƙarfi, he ma mu su ɗauka cewa liman ne yi. Su ma haka ji sun yi. Kaga kenan in mutum ya zo bai kamata ya kabbara da ƙarfi ba.
A zuci ma kamata.
Kuma akwai lokacin da ni ina bayan liman ɗin, ban san wanda i sallamar ba, amma duk na bayan mu suka yi sallama. Sai liman ɗin ya sallama, mu kuma muka yi sallama. To haka sai ka ga mutane ko gaggawa ce ta sa mutum ya sallame. Zancen zuci ne ko?
Sabgogi ne na duniya sai ya kaɗa mutane.
Suke kaɗe mutane ba?
Saboda sabgar rayuwa ta kai yadda ba a ce.
Eh, ta kai ka. Gaskiya.
Ai ta
Kawai sai ka ji kayi wani zance ba ka san waye. Kai kai zancen da kanka. Ka san ana samun wannan problem.
A sosai.
Ana yi magana.
Eh.
Jiya za ka ji mutum yana kullum zai kaɗai.
Yi mana.
Kaɗai suna
Ai wannan sambatun malam. Ai dole ai sambatu irin wannan. Kaga dai mutum yanayi yanzu jiya 2000, 2000 na ba yaro. Na ce je sayan barkono. Barkonon da kaɗan ya fi sanayya aka bani. Da kaɗan ya fi sanayya bai kai rabin kwano. Tunda barkonon kwanansa ya fi 5,000.
Eh, malam.
Ka gani? Barkonon fa kwanon barkono. Kuma duk wanda yake sai da barkonon kwanansa 5,000 ɗin, 800 ya saya. Kaga akwai rahin, akwai zilla ma ko? Wannan tsadar fa akwai zilla a cikinta. Kuma kai da ka zo kake sayar, kai ka san cewa ribar ma ta yi yawa. Abin 800 ya koma 5,000 da wani abu. Abin ya yi yawa. To kaga yanzu a iya barkono ma 2,000 ta tafi. To kuma shi faɗan karo ne ma. Ko ba shi ma za ta ci.
Za ta ci.
Haka ɗin ne mana.
Biyar rima ne mu sha kiɗa.
Gaskiya ne.
Shi ne.
Ta au na asa, na isa ne ko? Na asa ko na isa?
Na asa a wani anan amma.
Ko ya gyangyaɗi. Gyangyaɗi kaga zai iya yin gyangyaɗi bai san an yi ba ko? Mutum zai iya yin gyangyaɗi a tafi ruku'u bai san an tafi ba.
Ƙwarai kuwa.
Au zuhima, ko kuma an matse shi an tafi ruku'u din bai samu damar ruku'u ba saboda sahun an cushe. Ko an tafi sujada bai samu damar sujada ba saboda an cushe. Kafin ya samu ya tafi sujada liman ya dago. An ruku'i daga ruku'u huwa gairu dula, ruku'un kuma ba na raka'ar farko ba ne. To idan yanzu kana tsaye kafin ka samu damar kai ruku'u saboda gyangyaɗi har liman ya dago, ko kuma kana zancen zuci baka kana sassaƙawa kawai ka ji liman ya ce sami Allahu liman Hamidu, sai ka ankara cewa an tafi ruku'u an ɗago ma kai baka sani ba. Ko kuma tamu sahun ya matse kafin ka kama gwiwa ma liman ya ɗago saboda cunkoso. To abin da za ka yi fa'in ɗami'a, idan har kana sa ran fi idrakin imami za ka iya tarar da liman ƙabla rafa'ihi min sujud, kafin ya ɗago daga sujjadar ƙarshe, sujjadar saniya, raka'ar ƙarshe, to raka'a wala hikahu, kai ruku'u ka ɗago ka bihi sujjada ɗin. Kun gane ku? Kana tsaye sai gyangyaɗi ya ɗauko, sai kawai ka ji liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ko kuma an cushe kafin ka kama gwiwa liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ko kuma kana zancen zuci har liman ya ɗago. To idan har ka tabbatar kafin ya ɗago daga sujjada ta ƙarshe za ka same shi a sujjadar, to ka yi ruku'u ka ɗago ka bi shi sujjada. Ko sujjada ɗaya ka samu, to kaga in ya ɗago daga sujjada ya miƙe, kai kuma ya ka ɗago ka sake yin sujjadar ka biyu sannan ka bi shi. Kun gane ko? Kun fahimta ko? Amma fa ba matuƙar fa ba raka'ar farko ba ce. Kaga raka'ar farko in baka samu ruku'u ba, ai ba za ka ce za ka yi. Kamar yanzu muna ruku'u, mun ɗago daga ruku'u ya kai ga masallaci, kaga ba za ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, kaga ba zai yi ba. Kana cikin sallar ne baka samu damar yin ruku'u ba. To in ka tabbatar kafin liman ya ɗago daga sujjada ta biyu za ka yi ruku'u ka ɗago ka same shi a sujjada ɗin, to ka yi. Kun gane ku? Wa in lam yatma, idan har ka tabbatar kuma ba za ka same shi a sujjadar ba kafin ka yi ruku'un ya ɗago daga sujjada ya miƙe, tarakar ruku'u wa tabi'a Imamu, ya bar ruku'un ya bi limamunsa. Kaga amma sai ka canza in an matse ka ne ko? Sai kai baya ko kai gaba. In kuma gyangyaɗi ne kamar tsake idanka, in kuma tunani ne a kalmahe saƙar, ko ba za ta kalmasu ba? Yanzu saƙar tunani za a kalmahe ta?
A ɗan rage dai dan.
A yi lokacin da ka kalmahe wata, a nan lokacin za ka sa gindin wata. Wa qada raka'atun fi mawdi'iha ba'da salami imamihi, sai ya sake ya rama wannan raka'ar da bai mata ruku'un ba bayan liman ya yi sallama. Kaga ya tayi cikin raka'a ɗaya kenan ko? Wa in saha sujud, idan kuma kai rabkanwa a sujjada, aw zuhima, ko kuma aka matse ka ko?
Na'am.
Aw me gaban?
Na asa.
Aw na asa, ko kuma yayi gyangyaɗi ko?
Na'am.
Hatta qama al-imamu, har sai da liman ya miƙe tsaye. Baka samu damar yin sujjada ba, ga liman a tsaye ya fara karatun sallah, kai baka yi sujjada ba. Ya tafi raka'ar wata daban. To sajada in tsami'a, to kai ka je kai sujjadan nan taka guda biyu, kai sauri kai sujjadar guda biyun idan har kana sa ran fi idrakil imami qabla aqd ruku'i, zaka tadda liman, zaka je ka samu liman a tsaye kafin ya gama karatun Fatiha da sura ya kama gwiwa, ko kafin ya karanta Fatiha ya kama gwiwa. Mana kafin ya kama gwiwa zaka iya yin sujjada biyun ka je ka same shi, to tafi ka je ka same shi. Wa illa tarakahu wa tabi'a Imam, wa tabi'a al-imam. Idan ba haka ba to ka bar wannan sujjadar ka bi limaminka. Bayan sallah ka rama raka'a ɗaya. Kun gane ko? Ko ka da raka'atun ukra aidan, sai ya sake raka'ar guda ɗaya. Wa haisu qadar raka'ati fala sujuda alaihi, idan kuma ya ramo raka'ar fa ba sujada akan sa tunda liman ya ɗauke masa. Kun gane ko? Illa an yakuna shakkan fi ruku'i, sai dai in yana yin kokonto ne akan ruku'un aw sujudu ko sujada. Wa man ja'atuhu aqrabun, wanda kunama ta zo ta taho yana sallah, sai ga ta ta gangaro gar, kuma ya tafi zai kai gohinsa, ya zai mata? Gohin zai kai? Za a kai gohin? Faƙatalaha, sai ya kashe ta. Falashi alaihi, ba wani abu a kansa. To in ba ka kai ta ba ma sallan nan ba ta yi ba.
Ba ka nasa ba dai ka.
Sai ka dinga tunanin ta yi goma wani gun.
Ta hiya?
To wanda kunama ta zomar ita kullum a cikin ɗani take, ko? Ko da wasa ka taɓa ta, ita ba ta taɓa ka da wasa.
Yanzu in ka ga kunama haka kawai tana tafiya, ba wani abu za ta yi ma ba, sai ka je ka kashe ta, wani abu ne?
A ai ka in ba ta yi ma ban an jima fa.
Ai wai misali ka ce za ta
Za ta ima ne? Ai an umarta da a kashe kunama. Ai su wa'annan dama ai in dai mutum ya gansu a cikin gari, ka gansu a kusa da su, to ko kai ba ta yi ma ba, to za ta iya waninka.
Za ta iya wani.
Kaga sai ka kawar da ita kenan ko?
Amma mu tsaya a nan.
Faqatalaha ko fala sha alaihi. A ai mu kare karatun ba. Mu tsaya iya inda zai tsaya ko? Ƙara karatun kunama. Illa an ya ɗula fi'iluhu, sai dai in kitimurmura ta yawa. Kana ka kai mata duka ta goce, ta fita a guje, kai ma ka fita a guje. Ka gani? Aw yastadbir alqibla, ko kuma kai kana kallon gabar kawai sai ka ga kunama, kana ganin kunama kawai ta iyo yamma, tana yin yamma, kana ganin ta da gefen ido kuma ya ga ta iyo kudu. Bayan misali a ce bayan ta kusan gota ka kuma ya ga ta yi kudu, kaga za ta biyo mata baya kenan ko? To ya za ka yi? Shi ne ya ce sai dai in ka juya wa alƙibla baya.
Ana kai ta ma kenan.
Eh?
Ce ana kai ta kenan.
In ka juya alƙibla baya, ya ce fa innahu yaqta, in ka juya alƙibla baya za ka yanke sallah in jama'a.
Kai da wani ka taka ta. Kana yin rubus taka ta. Kana tuyawa da baya da baya sai ka taka ta.
To sai mu tsaya nan? To malam, waye mai tambaya? Na.
Waɗannan ramma abin da nake ganin mutane suna yi namu mutanen musamman aiki irin mutum.
Mutum ne misali zai tsuguna ya ɗahara, maimakon ya tsuguna ya fidda gabansa ya azzakarinsa ya fitsari ya wanke iya alwala ya sallah, sallar ta yi ko ba ta yi ba?
Wai gaskiya shi
Ɗahara maimakon ya tsuguna ya yi ɗahara ya wanke gabansa ko ina da gindinsa, sai ya zo ya fidda iya gabansa, sai ya fitsarin yana tsaye, sai ya wanke, shi ne ɗahara, sai ya zo ya alwala ya sallah, sallar ta yi ko ba ta yi ba?
Abinda ba wai fitsari a tsayen ma za a duba ba. Shi duk inda fitsari yake, inda an yi, mu musulmi ai fitsari najasa ne a wurin ko ba najasa ba ne? To su kuma waɗanda suke yin suka ɗauki fitsarin a tsayen kamar al'adarsu ne, su kuma fitsarin a gurinsu ba najasa ba ne, su kawai ba ruwansu. To kaga zai wahala mutum ya tsaya ya yi fitsarin nan, fitsarin nan bai ɗan fantsamo mar a wandonsa ba.
Ko kafarsa.
To kaga kuma kaga kayi sallah da najasa kenan, kaga babu sallah kenan.
Ai shi ne abin da duba sai daga mutanen mu da suke can ba su da sauƙaƙa ta koma
Kuma duk
sai ka yi irin
inda ka je ka zauna a ganka ka je za ka yi fitsari, ka zauna ka yi fitsarinka, to su sun san cewa addini, suna da labarin cewa addinin ku fitsari sai an hirya ake yin sa, kuma ya an masa tsarki ma, shi ma ibada ne. To kaga ya kamata su dinga gani a gurin mu kenan ko? Ba yadda za ka gantsare haka za su gantsare ba, bai kamata ba. Kuma mu gashi za ka sa wandan kana zuwa gurin in ka challa fitsarin kuma ya fantsamo ma, kuma babu ruwanka. In ka zo kai alwala kuma ga fitsarin nan a wandonka. To kaga ka yi sallah da najasa, kuma bai kamata mutum ya sallah da najasa ba.
Malam, ba iya na can bane. Yawancin matasan nan ma da ake tafiya kuɗin nan, yawanci da yawa za ka ga suke.
A can suka koyo.
Shi ne yake da shi ma abin da ma abin da yake da.
Na ce wai ita wannan sallah an yi ta tayi ne ko kuma ce?
Eh?
Saboda ita dai ɗaharar nan iya gaban ka zaka ci ita zai ka wanke ka zo ka yi kuma ka zo ka alwala ka yi sallah.
Gaskiya ne, bai kamata mai irin wannan ya ja ku sallah ba. Bai kamata ya ja sallah ba.
Ala in dai mutum ko zai sallah a yarba ai haka ne.
Ai su suna
Allah ya wanda lalace ne a haka suke.
Ai kuma su a kogon shi.
Eh?
Eh, su a kogon suna da tsaya.
Duk inda ka tsaya a tsaye ma fitsari a tsaye.
To ina sai me akwai mai tambaya ko?
Ban fuskanta ban fuskanta.
To sai mu tsaya nan ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Abin da ya kamata a ce mu matasan mu suna yi a nan shine su daina arowa ɗabi'un mutanen can suna kawowa nan, ko ba haka bane ba?
Gaskiya ne.
Yanzu in ka nan da 'yan shekaru za fa ka nemi al'adar mu ta gargajiya a karkara ka rasa, saboda al'ada ce kake tafiya kake ɗauko ta ta garin da suka ci gaba, ta fi ƙarfin zamantakewar ku, ta wuce ajinku, amma za a ɗauko muku kuma a za a cusa muku ita a nan.
Mana ai laifin iyaye ne.
Saboda ai kaga abin da za ka la'akari da shi ne, kwanakin baya ba an yi gasar matasa sun yi gasar shekarun baya ne ko an yi gasar wanka ba? To kaga ai ba ɗan wajen ne ya cinye ba, ɗaya ne ya cinye.
Gasar wanka.
Eh, ba an yi ba? Amma ɗan nan haka ne ya cinye. Kaga yan can ma ba su cinye ba. To kaga yanzu irin wannan wankan da aka ce an cinye ɗin ba fa na zaleka ba ne ba.
Ba na zaleka ba ne
Ba na babban riga ba ne. Babu hula a saukar ko akwai hula a saukar?
Babu hula sau ko kanun kani ba.
To kaga ba irin namu yanayin ba ne ko? Wancan yanayin ne. Ba namu wankan ba ne. In namun ne ko ɗaya ba zai ci ba. To ka gani?
Na addinin musulunci.
To ka gani?
Ni na addinin musulunci ba kaga ba zai ci zaɓe a
Ba zai ci ba.
Wannan layi ne na kiristoci.
Gaskiya ne.
Ya taya su ɗan uwansu.
A ba ɗan uwansu ba dai mana.
Tunda kaga sai kaga mutum gahi yanzu in banda abin ka, ina musulmi, ina bahaushe, ina sarƙa.
Gaskiya ne.
Mai haɗa shi da ita?
Da ɗan kunne.
Da ɗan kunne.
Da wannan abun.
Eh.
A ya fita a musulunci ya koya musulunci a kiristanci.
Na?
Wannan aski mai tuntu. Mai ciro ciro ya fita a musulunci.
Ai kamar yanzu misali, shi abin da musulunci yake so ya ba da ya yarda da shi. Yanzu ka kamar wannan, ai kaga sumar ka, ai ba a yanyane ta ba ko? Yadda take haka take. Ni kama haka nake gani ko? Ko ba kar ka gane ne?
An yanyane ta.
Haka take.
Misali kaga in aka ce suma ce yadda take haka take. To addinin musulunci ya ce duk wanda ya bar suma to karam girmama ta, ka dinga wanke ta kana taji ta. Amma a ce an yanke nan, an yanke nan, an bar wani abu a sama, to wani addinin musulunci ya hana. Ya hana.
Malam, ko ai dadatta malam. Kai ya kamar
Kuma duk askin da suke yi din, to ana yin sa, ana zuwa da shi yanzu.
Gaskiya na can ba.
Don wani yanzu, wani kwanakin bana da na ga su masa, ni da yake ba gani nake sosai ba, sai na kura mar idan ce to ko irin da rata ce. A ba da raba ce. Su mace gaba ɗaya ta fi tudun darrafa wannan fa. In ce wannan wace irin dara ce haka mai tudu? Sai dai kusa kusa da ni na ga ai su ma ce duba ki ɗayanta. Kuma ga nan ɗin gefe da gefe ɗin babu. To kaga irin wannan askin da shigar da abubuwan duk wannan abubuwan bai kamata ba. Kuma yanzu babu gatan da kuke wa yara, gatan da ake wa yara ba wai gatan asasa islamiyya ba ne, ba gatan su yi karatu ba ne. Kai dai kana kuɗin nan ka je bakinta ka duba wata waya mai kiɗa ka siyo matarka, ka siyo MP ka ba ɗanka. Shikenan duk inda yake yana yawo yana kiɗa. In an jima a kai ta gurin caji ka ba shi kuɗin caji. Ba haka ba ne ba? Kuma abin da za ka ɗauka shi ne ba su san yaran ba su san cewa wannan abin kuskure ba ne. Ai ku kana gani a da yake a can gidan sansami a kusa da tuƙa-tuƙa muke. Kuna gani sai kaga yaro muna cikin karatu ya zo da MP yana kaɗawa ba ruwansa. Diskon ake yi, karatu muke yi, shi kuma nasa diskon yake yi. Amma shi bai san cewa bai kamata a ce ana karatu kuma ana sa wannan abun a kusa da masallaci ba, ba ruwansa.
To alaramma, shi dayin ya halatta a yi a suma a yi sallah da shi ko bai halatta ba?
Shi dayin akwai haramun, akwai kuma halal.
To shi ne muke so a tantance mana.
To halal ɗin shi ne na kamar yanzu kaga su mana taka ta yi baki kirin. To in kana so kamar yanzu ni kaga gemu na ya yi fari ko kai na ma duk fari fat. To idan ina so sai na je na kwaɓa lalle, he in mulke gemu na da shi da gahi na da shi, in na ware he ya zama ja. To wannan za ka iya rina gemunka ya zama ja ko sumarka ta zama ja in ba ka so a gane cewa kai ka tsufa. To sai dai ka kwaɓa lalle. To amma ka ƙara wa suma baƙi, to wannan shari'a ta hana ku. Da ka kai ba takalmi ba ne bari a ce za ka zo kare a dinga maka polish. Ko ba ka ba ne ba? Dole in lokacin ta yayi furfuran nan dole ya ta fito. To kuma kai kuma ka zo ka ce dole kai ba za ta ba ta kai kuma kai ita su ma ta gaji, kai kuma kai baka gaji ba. To kai ce kuma dole kai sai ka samo abin da za ka sa mata ta ƙara baƙi. To wannan shari'a ta hana ai da baƙi. Amma ka kwaɓa lalle ka mulke sumarka da shi, in ka ɓare shi zai ga sumar ta koma jajajur. To wannan babu laifi. An gane ko? Ka san ko yanzu gaye ina hi ina lalle. Gayu barwansa da lalle.
Ina samu aikin.
To amma in ka kwaɓe shi ka sa sumar ka mulke ka rufe, to in aka cire kuma yanzu ta zama ja, kamar yadda hannun mace yake zama ja in ta yi ƙunshi ko?
To shi ne, Allah ya samu dace. Abinda muka ba da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.